In so kuke Rarara ya yi magana akan matsalar tsaro, to ku kira shi ku zauna da shi, in ma wasu kuɗaɗe ne sai a ɗauka a bashi. Masu kallon mu, barka mu da warhaka, sannun mu da saduwa da ku a cikin tagwayen tashoshin mu da muke da su, wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, inda muke kawo muku shirye-shiryen da suka shafi mata da maza, kama daga magunguna, gyaran jiki da abubuwa makamantan irin waɗannan. In kuka saurari ko kuka kalli bidiyon mu na baya duka za ku gani. Kuma muna duba da abubuwa da suke faruwa a duniyar ta Allahu Subhanahu wa Ta'ala domin jan hankali don a kauce wani abu mara kyau ko kuma a jawo hankali da akan wani abu wanda yake da kyau domin a aikata shi. Mukan leƙa duniyar Kannywood ma kuma da abubuwan da suke faruwa a cikin sararin duniya ta Allahu Subhanahu wa Ta'ala. To amma kafin mu shiga cikin shirin abin da za mu tattauna, kamar da kuka hoton Aisha Humaira, to ta maganta ne akan matsalar da ke ta faruwa ta da mijinta Rarara da waƙa da ake zargin ya yi wa Sheikh Isa Ali Pantami. Amma kafin mu shiga, to da Allah ku zo ku mana subscribing in yau ne shigo ku ta farko, a yi mana like, a mana share, a mana comment a tagwayen tashoshin namu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa inda zarar mun ɗora sabon abu kai tsaye zai zo gare ku. Za a sanar da ku. To Aisha Humaira dai ta ce idan so ake yi Rarara ya yi wa shugaban ƙasa magana akan matsalar tsaro, a kira shi a zauna da shi, duk ma yanda za a yi in ya so sai a yi. Sannan ta ce in ana ganin cewa Rarara bai damu ba da abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro, to shi ma ta ce mutum ne mai tausayi kuma yana damuwa da abubuwan da suke faruwa. Ta ce idan matsalar tsadar rayuwa ne, yanda aka ƙara wa kowa farashin kuɗi na abubuwan masarufi na yau da kullum, shi ma an ƙara masa. Ta ce idan matsalar tsaro ce ana cikin fargaba, shi ma yana cikin ta, wataƙila ma ya fi mutanen da suke ganin cewa bai damu da abun ba. Ta ce shi mutum ne mai tausayi, sannan kuma waɗannan abubuwan, ta ce waƙoƙi da yake yi ana fahimtar sa a baibai ne, ba a fahimtar sa a daidai. Ta ce a baibai ake fahimtar sa, inda masu fahimtar sa a daidai ɗin ma to ƙalilan ne. Mutane da yawa ba sa fahimtar sa a daidai, suna fahimtar sa baibai ne idan ya yi waƙoƙinsa. Sannan kuma ta ce ai duk abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasa ana ganin cewa idan ya yi wa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu magana za a gyara wani abun. Ce to shi ma ba ta ce dai ba shi da yanda zai, da ta ce in ma hakan ne ake so to sai dai a kira shi a zauna da shi, ba wai waɗannan abubuwan da ake ana ta cece-kuce a kansa ba. Kuma daɗin daɗawa ta ce in ana ganin cewa ma zai iya taka wata muhimmiyar rawa wajen harkar tsaron nan, to ta ce shi ma dai ba shi da yanda zai yi, shi ma ba a san ransa ba, ko ba shi da yanda zai yi akan wannan matsala da ake ta fama da ita. To Aisha Humaira dai kenan a bayanin ta sanye da rigar kariya a ga mai gidanta, wato Dauda Kahutu Rarara. In yau ne shigowar ku ta farko, a daure a mana subscribing a Farfajiyar Mata TV ko Na Isa TV, a mana like, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora wani sabon abin zai zo gare ku kai tsaye. Sannan za ku iya sauke mana ra'ayinku game da wannan bayanai da ita Aisha Humaira ta yi, wato amaryar ta Rarara, game da ta ce rashin fahimta da aka yi wa Rarara ana fahimtar sa a baibai. Kuma za ku iya faɗar naku ra'ayoyin game da bayanin da ta yi, sharhi ko fashin baƙi. Shin ya kuke ganin bayananta, haka ne ko kuwa kuna ganin cewa a'a akwai gyara a cikin waɗannan kalamanta ko kuwa? Sannan akwai shirye-shiryenmu da suke na baya da muka, kamar yadda muka faɗa, akwai abubuwa da suka shafi mata da maza na magunguna da kayayyakin gyaran jiki iri-iri na mata da maza, wanda kuma ku za ku haɗa da kanku. An faɗi duk yanda za a haɗa su, za ku haɗa su a farashi ƙalilan da kuɗin ku za ku haɗa su da kanku cikin tsafta da inganci, ku yi amfani da su kuma su ba da fa'ida da abubuwan da ake buƙata. Ga waɗanda ba su kalla ba, su kalli bidiyoyinmu na baya, za a amfana ƙwarai-ƙwarai da gaske da abubuwan da muke faɗa a cikin wannan shirye-shiryen dukansu a Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Za mu dakata a nan, muna jiran ra'ayoyinku da muke tafe kuke tafe da su a cikin bayanan da muka yi muku ko kuma sharhi. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV. Mu kasance da ku A shirye-shiryenmu na gaba idan Allah ya kai mu. Allah ya sada mu da alkhairansa baki ɗaya.